Wanda zai kira ya kira zuwa ga Allah. Ud'u ila sabili rabbik. Duk wanda zai kira ya kira zuwa ga hanyar Allah. Wannan yana nuna haɗarin mutumin da shi kuma yad'u ila ghairihi, yana kira ba zuwa ga Allah ba. Shine wanda zai kira zuwa ga wani ko ya kira zuwa ga kansa. Dukkansu sun bata. Duk wanda zai zo ya kira ya zama wakilin Allah ne, kuma ya tuna duk abin da zai faɗa a harshen sa, ya tuna wannan ya dace da abin da Allah yake so a faɗa kafin ka faɗa, tunda ilaihi saƙon na Allah ne. Idan mutum bai yi wa kansa ƙiyamun laili akan faɗa ba, ya saki wannan harshen, wannan harshen zai ta faɗar komi har sai ya fita daga wannan ayar, sai zama ba ilaihi ad'u ba, wa inna ma yad'u ila nafsi. Ce zama mutum ƙarshe sai ya ta faɗan falalolin kansa, ya ta faɗan wane ne kansa, ya ta faɗan shi yayi kaza, su ne kaza. Duk waɗanda suka taru a gaban ka suna so su ji ilaihi ad'u, ka kai su zuwa ga Allah, kai kuma kana ta kawo su zuwa ga babban rigarka, kai waye? Wannan duk yana daga cikin haɗari a cikin da'awa wallahi. Akan wannan ne yasa Muhammad ibn Abdul Wahhab alaihi rahmatullah yake cewa la anna kathiran minan nasi law idda'a ila Allah fa inna ma yad'u ila nafsi. Muna yawan maimaita wannan magana, magana ce da za a rubuta ta da ruwan zinari. Yace akwai da yawa daga cikin mutane masu da'awa ko malamai, amma da zaka bi shi sosai ka nutsu, zaka ga ba yana kira zuwa ga Allah ba, yana kira zuwa ga kansa ne. Shi yake so ya cinye kasuwar. In aka kare maganarsa ko wa'azinsa ko darasinsa a ranar, ka haɗa percentage ɗin, sai ka ga guda nawa ne na Allah, guda nawa ne nasa, sai ga duk shi ya cinye abu. Ko ya zo ka ga in aka tashi suwaye suka karu, suka ayyukum zadatu hadhihi imana, suwaye suka ƙara imani a ciki, sai gaba wanda ya ƙara imani. An ƙara burge shi ne, ko an ƙara jin rigimar su da suwa ne, ko an ƙara jin wacece, sai zama shi kansa kawai yake ta talla, bai yi tallar kowa ba, ko kuma shi ya ajiye kansa kuma yana ta tallan wani ƙato a can, wani mahala gawa ne mushe ya mutu can kuma yana ta tallansa.
Allah ba da lada.
Ya bar Allah, ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka shine ma'anan ilaihi ad'u. In za ka yi kira, ka kira zuwa ga Allah. Sannan kuma wa ilaihi ma'ab, zuwa ga Allah ne makomata take. Wannan yana nuna mana cewa duk abin da ake yi, in ma ka kira zuwa ga Allah, in ma ka kira zuwa ga wani Allah, za a koma. Kuma in aka koma, thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Kun sassaba, wannan yayi nan, wannan yayi can, in kun zo ni zan yi hukunci da kaina, in ji Allah. Shine ma'anan ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab, zuwa ga Allah nake kira, kuma zuwa ga Allah ne makomata take. Na'am.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, mene? Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala waq. Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya, kuma kamar haka ne muka saukar da shi a matsayin hukunci na Alƙur'ani, hukunci balaraben hukunci.
Na'am.
Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma na rantse kai da za ka bi soye-soyen rayukansu su kafirai, ka bar abin da aka saukar maka, ba'da ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi daga wurin Ubangijinka, malaka min Allah min wali, baka da wani da zai zama majibincin al'amari a gare ka, wala waq, ko kuma wanda zai baka kariya. Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Wannan wawun din na adafi ne akan maganar baya. Qul innama umirtu an a'budu Allaha wa la ushrika bi ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab wa kadhalika. Ko kuma ya zama wawun ne isti'nafiya wadda Take gina magana sabuwa dangane da matsayin Alƙur'ani. Da an yi magana akan waɗanda suke yin imani da Ƙur'ani da wanda ba sa imani da shi. To nan kuma sai ake magana akan matsayin Alƙur'ani a wurinka. Kadhalika, bi ma'ana kama arsalna ila umamin min qablik, hakaza arsalna ilaika. Kai ma mun saukar maka da Alƙur'ani, anzalna ilaika hukuman arabiyya, bi ma'ana hakiman arabiyyan. Alƙur'ani mai hukunci, amma balarabin mai hukunci. Alƙur'ani shine wanda yake hukunci akan komi, yayi hukunci a tsakanin mutane, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Yayi hukunci a tsakanin mutane a matsayin a tsakanin hukuma da talakawa. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Yayi hukunci har a tsakanin sauran littattafai na baya. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Alqur'ani shine mai hukunci, mai saidara akan duk sauran littattafai na baya. Duk abin da ya faru a cikin wani littafi, sai ka ɗauki Alƙur'ani ka gani, idan abin da ke cikin can akwai shi a cikin Ƙur'ani, to daidai ne. In ka ga babu a cikin Alƙur'ani, to wancan ɗin ba daidai ba ne, an canza shi. Shine wa muhaiminan alai. Alƙur'ani shine yake maka hukunci ka tabbatar da abin da yake baya daidai ne ko ba daidai ba. To shine wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah ya ce na rantse da a ce za ka bi soye-soyen rayukansu. Bi ma'ana su kafirai da waɗanda yunkiru ba'da, wanda suke inkari da wani abu na Ƙur'anin, da a ce za ka bar abin da ke cikin Ƙur'anin saboda su sun ce nan bai musu ba, sai kai ma ka bi ransu, ka bi son ransu. Ba'da ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na gaskiya. Wannan maɗin mausula ce, yayi daidai da na cikin Suratul Baqara, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm. To alladhi din shine ma din a nan, kamar yadda a ce min ba'di ma ja'aka min al-ilm, nan kuma ba'da alladhi, ba'da ma ja'aka min al-ilm. Malaka min Allah min waliyyin, to ba za ka samu wani ba kuma bayan Allah da zai tsaya maka a matsayin majibincin al'amari. Wali bi ma'ana nasir wa mu'in wa alladhi yatawalla amrak ko sha'nak. Ba wani wanda zai iya jibinta ya shiga cikin al'amarinka bayan Allah. Wala waq, ma'ana wala mudafi'un yaqika min iqabillah, kuma ba za ka samu wani ba mai kariya wanda zai iya tsare ka daga ukubar Allah. Wannan aya tana da fa'idoji da yawa. Kaɗan daga cikin fa'idojinta, wa kadhalika anzalnahu, Allah ya ce haka ne muka saukar da shi. Wannan Alƙur'ani mun karanta tun a farko, ɗaya daga cikin wannan wato jigajigan manufofin wannan sura shine nuna darajar Alƙur'ani. Shi yasa Allah ke ta maimaita anzalnahu, mu muka saukar da Alƙur'ani, kuma Allah ya saukar da shi da gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. To shine wa kadhalika anzalnahu, hakan nan da kake jin nan da shi din da mu muka saukar da shi. Hukman arabiyya, hukman, Alƙur'ani shine mai hukunci. Wannan yana nuna mana cewa ba abin da ya kamata ya zama mana mai hukunci sai Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum. Ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallah. Ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas. Allah yana so duk abin da za a yi hukunci a ɗauko littafinsa a yi hukunci da shi. Shi yasa ya ce hukman. Alƙur'ani shine mai hukunci a tsakanin mutane. Kuma duk wanda ya hukunci da Alƙur'ani ya yi adalci, duk wanda ya magana da shi ya yi gaskiya, duk wanda kuma ya shiryu da shi ya tsaya a kansa ya shiryu zuwa ga tafarki madaidaici. Haka Alƙur'ani shine hukunci na ƙoli wanda babu wani hukunci da ya kai shi ballantana yi daidai da shi. Sannan wannan aya tana nuna mana tunda Allah ya saukar da shi don ya zama hukunci, to baya halatta ga musulmi suna da dama kuma su yi hukunci da wani abu ba da shi ba.
Shi yasa Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. In ba kafirai ba, ba wanda zai ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar.
Na'am.
Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. In ba azzalumi ba, ba wanda zai ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Duk wanda ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar bayan Allah ya ce hukuman shine hukunci, to ɗayan uku ne.
Na'am.
Ko dai zama ya yi hukunci da shi akan bai yarda da shi ba ne, wani ya fi shi, shi ba daidai ba ne, to wannan fa ula'ika humul kafirun, wannan ya kafirta.
Na'am.
Wanda kuma yadda daidai ne amma sai ya amfani da shi sai danne gaskiyan, ga abin da yake cikinsa sai ya ƙi amfani da shi, ya yadda amma sai ya juya wani abun da ba haka Ƙur'anin ya ce ba, sai wani abu saboda a ci abu, saboda a ci wani abu, ko a danne haƙƙin wane, ko shi ya samu ya danne wani abu, sai bar abin da ke ciki, fa ula'ika humuz zalimun.
Ɗan dama dama.
Kuna fahimta? Ya yarda da na Alƙur'ani amma sai hukunci da wani saboda wani abu na son ransa don ya cimma wani abu, amma shi bai ce Ƙur'ani yana ƙasa ba, ya yarda da anzalnahu hukman. Mutum na uku shine wanda ya yarda da cewa hukuncin Allah daidai ne, kuma zai iya yin hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, amma kuma sai ya ɗauko hukuncin Allah ɗin sai ya juya shi. Wannan su ne fasikun. Wancan bai ma yi amfani da hukuncin Allah ba saboda zalunci don ya cimma wani abu, ba wai don bai yarda da shi ba. Wancan ya ajiye shi sai ya yi da wani saboda ya ci wani abu. Wannan kuma da shi ɗin ya yi amma ya juya saboda ya ci wani abu, amma ya yarda da shi, sai dai in ya ce astaghfirullah. To wannan fa ulaika humul fasiqun, baka kafirta su. To amma asali manufar Alqur'ani shine anzalnahu hukman, shine hukuncinka. To sai Allah ya ce arabiyyan, kuma balarabe. Wannan yana nuna Alqur'ani balarabe ne. Shi yasa Allah bai ma faɗi sunansa bai ce anzalnahu, saboda darajar Alqur'ani ya kai yadda damirinsa yana iya wakiltarsa. Duk wani abu a duniya idan ka zo faɗan damirinsa ka ce shi, sai in da ka faɗi sunan daga baya sai ka zo ka faɗi pronoun ɗin, sai a gane da shi kake yi. Amma in Ƙur'ani kaɗai shine inda za a fara sura ba a ce shi ba, kuma daga ji ka san da shi ake, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Shi wa?
Qur'an.
Shi Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ba sai an ce inna anzalnal Qur'an ba. Shine wa kadhalika anzalnahu, mun saukar da shi, kowa ya san shi Alqur'ani.
Na'am.